Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da fara haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan, li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal. Idan aka ce azumi a lugha na Larabci shine a kame daga barin aikata wani aikin da aka nufata. Kamar shi azumi ɗin an nufaci kame baki ne daga barin cin abinci da ainihin shan abin sha. To kaga an bar ci, an bar sha, an bar kusantan ainihin mata na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Idan masu sauraro suna biye da mu, wannan shine darasi na 14. A darasin da ya gabata mun kammala karatu a cikin ladabi na farko daga cikin ladubban azumi, wanda yake shine as-suhur. Mun ji bayanai da abubuwan da suke da alaƙa da shi na falala da abubuwan da ya kamata mutum ya aikata da gwargwadon ainihin tazaran tsakanin kammala sahur da ainihin kiran sallah ko in ce ta da iƙama. A yau da izinin Allah za mu tashi a gaba na gaba, shine ladabi na biyu, shine alkaffu anil lagwi warrafi wa nahwihima mimma yunafas ma as-sawmi. Wato allagwi, yasasshiyar magana, mummunan magana, magana ta batsa da abin da yake da alaƙa da irin waɗannan maganganu daga cikin abubuwan da sa iya kore maka azumi gabaki ɗaya ya kasance ba ka da azumi. An samo hadisi daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan mutum ya tsinci kanshi a wani yini da yake azumi, to kada ya rafasu, kada ya mummunan magana, kada ya lagwo, kada ya yasasshiyar magana, kada ya ainihin batsa. Sannan kada ya wauta, kada ya jahilci. Idan aka samu wani ya zage shi ko ya yi faɗa da shi, falyaqul, ya ce inni sa'imun, ni ina azumi, ba zan yi faɗa ba. Me kamaci mai azumi shine haƙuri da dangana da juriya da yafiya da ainihin kau da kai akan abubuwan da ka iya ja mai matsala game da ainihin azuminsa. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne ingantacce, ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayani a cikinsa. Sai wani hadisi shi ma da aka samu daga sahabi Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar mummunan magana ba, bai bar magana na ƙarya ba ko shaida na ƙarya, to Allah bai da buƙatan azuminsa. Ma'ana Allah zai wofintar da yunwansa da ainihin ƙishin ruwansa, ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Allah da ƙishin ruwan da ka sha da kuma yunwan da ka sha, ya tashi a banza a wofi saboda baka mutunta kanka ba ta hanyar maganganu ko ta hanyar wasu ayyuka wanda yake addinin musulunci ya yi jan kunni game da su. Azuminka na iya karyewa. To wannan ladabi ne, shine kamewa daga barin ƙarya, wauta, jahilci, maganganu na batsa da abubuwan da suke da alaƙa da su. Sai gaba na gaba daga cikin ladubba na uku shine aljudu wa mudarasatul Qur'an. Kyauta, mutum ya yawaita ba da kyauta, sannan ya yawaita mudarasa, darasi, karanta Alƙur'ani safe da yamma, dare da rana.
Saboda me? Saboda shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa yawan kyauta, sannan kyautan shi takan nunnunku a cikin watan Ramadana. Kuma game da karatu na Alƙur'ani, manzon Allah shi aka sauka da Alƙur'ani, kuma mala'ika Jibrilu shine ainihin alwasita, shine yake tsakani, shine middleman, shi ya zo da Alƙur'anin daga Allah subhanahu wataala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga mala'ika Jibrilu shine malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mala'ika Jibril yana zuwa a kowane dare a cikin watan Ramadana, yana maraji'an Ƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karantawa manzon Allah na karantawa, yana karantawa manzon Allah na karantawa. To ƴan uwa, kun ga manzon Allah ina yana yin wannan, ina ga kai, ina ga ni, ina ga ke, ina ga ku, ina ga mu. Mu ne a haƙƙo za mu ya cancanta mu tashi mu dage wajen karatun Alƙur'ani, wajen mudarasa, halartar tafsirai na safe, na dare da na ainihin yamma, saboda yana ɗaya daga cikin ainihin mudarasa na ainihin Alƙur'ani. Ga dai hadisi ingantacce daga Abdullahi ɗan Abbasin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, sannan kyautan shi na nunnunkuwa a cikin watan Ramadana, a lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa ya haɗu da shi a kowane dare yana karanta masa ainihin Alƙur'ani mai girma. Kun ga wannan ba ƙaramin darasi ba ne, ba ƙaramin abun duba ba ne, ba ƙaramin abun lura ba ne. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ware wani lokaci da malamin shi mala'ika Jibril kan zo ya ainihin sake masa murajan Alƙur'ani tun daga Baƙara har Nasi. To ina ga kai, ina ga ni, ina ga ke, ina ga ku, ina ga mu baki ɗaya, sai mu dage. Watan Ramadana wata ne mai falala, watan farin ciki, watan albarka, watan yafiya, wata ne wanda Allah ke ‘yanta bayansa, miliyoyin bayansa daga barin shiga wuta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa muna daga ciki. Masu kallon mu da sauraron mu, saboda yanayin lokaci a nan za mu jalin za mu shirin, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba insha Allahu. Da wannan muke cewa fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع.